Shugaban ƙasa Muhammadu Buhari ya dawo Abuja bayan halartar babban taron Majalisar Ɗinkin Duniya. Hukumar kula da jami'o'i ta ƙasa ta janye umarnin da ta baiwa mataimakan shugabannin jami'o'in gwamnatin tarayya na buɗe makarantu. Ƙungiyar ƙwadago ta ƙasa ta yi barazanar saka ma'aikatan gwamnatin jihar Zamfara yajin aiki. A labaran kasuwanci, wutar lantarki ta lalace a manyan biranen Najeriya. A labaran ƙasashen ƙetare, wasu mutane biyar sun mutu sanadiyyar rugujewar gini a garin Nairobi, babban birnin ƙasar Kenya. A labaran wasanni, ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Super Eagles ta ce a shirye take da ta doki takwararta ta ƙasar Algeria. To jama'a, barkanmu da sake saduwa da ku a ɗakin watsa labarai na gidan talabijin na SVTV tare da ni Rafiya Ibrahim. Shugaban ƙasa Muhammadu Buhari ya dawo Abuja bayan halartar babban taron Majalisar Ɗinkin Duniya na 77 a birnin New York da ke ƙasar Amurka a ranar Litinin da ta gabata. Shugaban ƙasar da sauran 'yan tawagar sun sauka a filin sauka da tashi na jirgin sama na Nnamdi Azikiwe da ke garin Abuja. Shugaba Buhari ya halarci manyan taruka guda 15 a birnin New York da suka haɗa da taron baje kolin sauya fasalin ilimi a ranar 19 ga watan Satumba shekara ta 2022. Haka zalika, Shugaba Buhari ya halarci taron ɓangaren shugabanni inda ya gabatar da jawabi akan Najeriya ga shugabannin ƙasashen duniya tare da ba su tabbacin cewa gwamnatin za ta bar ababen da za su sa a riƙa tunawa da mulkinsa. Gwamnatin tarayya ta hannun hukumar kula da jami'o'i ta ƙasa ta janye takardar da ta fitar wadda ta umarci mataimakin shugabannin jami'o'i da kuma shugabannin majalisar gudanarwa na jami'o'in gwamnatin tarayya da su buɗe makarantu domin ci gaba da darussa. Idan za a iya tunawa, kwanan baya 'yan jarida sun ruwaito cewa gwamnatin tarayya ta umarci dukkan mataimakan shugabannin da kuma shugabannin majalisar gudanarwar jami'o'in tarayya da su buɗe makarantu. Sai dai kuma a wata takardar da ake ɗauke da sa hannun daraktan kuɗi na hukumar kula da jami'o'i ta ƙasa, Sam Onazi, ta bayyana cewa hukumar ta janye wannan umarnin ne ba tare da dalili ba. Kwamitin mataimakan shugabannin jami'o'in Najeriya ya ce bai samu wani bayani ba a hukumance ba daga hukumar kula da jami'o'i ta ƙasa ba kuma wata ma'aikatar gwamnatin tarayya da ke umartar su da su koma bakin aiki. Haka zalika, shugaban ƙungiyar malaman jami'o'i na ƙasa, Farfesa Emmanuel Osodeke, ya ce mambobin ƙungiyarsa na ci gaba da yajin aiki, inda ya ƙara da cewa har yanzu gwamnati ba ta biya musu buƙatunsu ba. Mai Shari'a Emeka Nwite na Babbar Kotun Tarayya da ke Abuja ranar Litinin da ta gabata ya yi watsi da sababbin tuhume-tuhumen da Hukumar Yaƙi da Masu Yi wa Tattalin Arziki Zagon Ƙasa ta yi wa Olisa Metuh kan zargin karkatar da kuɗi Naira miliyan 400. Mai Shari'a Nwite ya yi watsi da ƙarar ne bayan da ya yi duba kan bayanan da lauyoyin waɗanda ake tuhumar suka gabatar na cewa kotu ba za ta iya yanke hukunci kan ƙarar da ke gaban Kotun Ƙoli ba. Ƙungiyar ƙwadago ta ƙasa ta yi barazanar saka ma'aikatan gwamnatin jihar Zamfara yajin aiki saboda rashin biyan mafi ƙarancin albashi Naira 30,000. A wata wasiƙar da shugaban ƙungiyar na ƙasa, Comrade Ayuba Wabba, ya sanya hannu, ta ce jihar Zamfara ce kaɗai a duk faɗin tarayyar Najeriya ta ƙi aiwatar da biyan mafi ƙarancin albashi ga ma'aikata kamar yadda dokar ƙasa da aka sanya wa hannu watan Afrilu shekara ta 2019 ta tanadar. Ga rahoton Sumayya Ibrahim.
A cikin wasiƙar, Comrade Ayuba Wabba ya tunatar da gwamnatin jihar Zamfara illar rashin aiwatar da biyan mafi ƙarancin albashi, inda ya ce sashi na 10 da na 14 na Dokar Biyan Mafi Ƙarancin Albashi na Ƙasa na shekarar 2019 ya tanadi wasu hukunce-hukunce da suka haɗa da biyan kuɗi Naira 10,000 ga kowace rana da aka saɓa dokar. Mr. Ayuba Wabba, wanda ya aika da kwafin wasiƙar zuwa ga gwamnan jihar Zamfara, Bello Muhammad Matawalle, da Sufeto Janar na 'Yan Sanda, da Darakta Janar na Hukumar Tsaro ta jihar, da Kwamishinan 'Yan Sandan Jihar Zamfara, da Daraktan Hukumar Leƙen Asiri ta Farin Kaya, da Shugaban Ƙungiyar 'Yan Kasuwa na Jihar Zamfara, da Shugaban Ƙungiyar Ƙwadago na jihar. 'Yan jaridar jihar Zamfara sun ce a shekarun baya, Gwamnatin jihar Zamfara ce jiha ta farko da ta fara aiwatar da biyan mafi ƙarancin albashi na 5,500 na ƙasa, inda gwamnatin wancan lokaci ta biya 6,800, wanda ya haura mafi ƙarancin albashi. Idan za a iya tunawa, Majalisar Zartarwa ta Ƙungiyar Ƙwadago ta ƙasa reshen jihar Zamfara a ranar 16 ga watan Satumba shekara ta 2022 ta bayar da wa'adin kwana 21 ga gwamnatin jihar domin aiwatar da biyan mafi ƙarancin albashi na ƙasa, wanda zai ƙare a ranar 6 ga watan Oktoba shekara ta 2022. Sumayya Dosara, labaran SVTV.
Wasu 'yan ta'adda sun kashe manoma uku a ƙaramar hukumar Birnin Gwari ta jihar Kaduna. Shugaban ƙungiyar ci gaba da masarautar Birnin Gwari, Isaac Kasai, ya ce 'yan bindiga sun yi awon gaba da mutane 22 tare da ƙwace babura lokacin da suka kai hari. A wani labari mai kama da haka, an kashe wani mutum mai suna Mapak Linus a ranar Lahadi da ta gabata a wani hari da 'yan bindiga suka kai a garin Jeneret da ke ƙaramar hukumar Mangu ta jihar Filato. An harbe Mapak Linus a lokacin da 'yan bindiga suka buɗe wuta ga mazauna yankin. Wani mazaunin garin Jeneret, Charles Yusuf, ya tabbatar wa manema labaran faruwar lamarin a ranar Litinin da ta gabata. Yusuf ya yi kira ga gwamnati da jami'an tsaro da su ƙara tsaurara matakan tsaro a cikin al'ummar Jeneret da ma maƙwabtansu. Yanzu kuma ga labaran kasuwanci.
Audio Jungle. Audio Jungle.
Manyan biranen Najeriya da suka hada da cibiyar kasuwanci ta Lagos da babban birnin tarayya Abuja na fama da matsalar wutar lantarki yayin da injimin samar da wutar lantarki na ƙasa ya lalace a karo na 13. Kamfanonin rarraba wutar lantarki sun tabbatar da matsalar a cikin wata sanarwa da suka fitar zuwa ga abokan hulɗa. Kamfanonin wutar lantarki da ke Ikeja ya ce wutar ta samu matsala ne da misalin ƙarfe 10:50 na safe a ranar Litinin da ta gabata, inda ya ce hakan ya saka al'umma da abun ya shafa cikin damuwa. Haka zalika, kamfanin raba wutar lantarki na Abuja ya fitar da irin wannan bayani, inda ya ce sun samu irin wannan matsalar ne a misalin ƙarfe 10:55 na safe. Kamfanin raba wutar lantarki na Kaduna ya tabbatar da lalacewar tashar wutar lantarki, inda ya ce a katse wutar lantarki ga jihohin da yake rabawa wutar lantarki. Kamfanin ya nemi afuwa a abokan hulɗa kan matsalar da aka samu tare da ba da tabbacin cewa za a mayar da wuta idan aka kammala gyara. Yanzu kuma ga labaran ƙasashen ƙetare.
Audio Jungle. Audio Jungle.
Wasu mutane biyar sun mutu da suka hada da ƙananan yara biyu sanadiyyar rugujewar wani gini mai hawa shida a garin Nairobi, babban birnin ƙasar Kenya. Gwamnan garin, Kimani Wamatangi, ya ce ginin da ake ginawa a Kiambu ya ruguje ne a safiyar ranar Litinin da ta gabata. Gwamnan ya ce ma'aikatan hukumar ba da agajin gaggawa da masu aikin sa kai sun yi yunƙurin taimakawa mutane biyar da suka maƙale a cikin ginin da suka hada da wasu ma'aurata da wata uwa da 'ya'yanta guda biyu. Ya ƙara da cewa cin hanci da rashawa da kuma rashin bin ƙa'idojin gini ne ke haifar da rugujewar gine-gine a ƙasar Kenya. Yanzu kuma zan sada ku da Yusuf Muhammad domin jin labaran wasanni.
To madalla, a gaida Rafi'a Ibrahim. Yanzu kuma ga cikakkun labaran wasannin na wannan rana daga nan gidan talabijin na Standard Voice. Da farko za ku ji cewa kocin ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Super Eagles, Jose Peseiro, ya ce ƙungiyar tasa na da abin da ake buƙata domin doke takwarar tata ta ƙasar Algeria. Duk da cewa ƙungiyar ta Desert Fox ta yi nasara a dukkanin wasanni uku da ta buga da ƙungiyar ƙwallon ƙafan ta Super Eagles, 'yan arewacin Afirkan za su sami goyon baya daga magoya bayansu a cikin filin wasa na Miloud Hadefi da ke Oran. Kocin Peseiro ba ya shakku ko kuma gajiyawa da aikin da ke gabansa.
Kuma ya tabbatar da ƙwarin gwiwar cewa ƙungiyarsa za ta doke takwarar tata ta ƙasar Algeria. Ya ce sun yi atisaye sosai kuma sun yi ta ƙoƙarin ɓullo da wasu dabaru da wasu sabbin hanyoyi da za su musu amfani domin yin nasara. Yana mai cewa 'yan wasansa sun ƙware sosai a filin wasa a gida da waje. Mataimakin kyaftin ɗin ƙungiyar ta Super Eagles, William Troost, ya koma Ingila a ranar Asabar ɗin da ta gabata bayan samun rauni a wasan gwaji da suka yi da ƙungiyar ƙwallon ƙafan ta Algeria. Ɗan wasan tsakiya Wilfred Ndidi ya shafe kwanaki 2 ne kacal a sansanin wasan, kamar yadda kyaftin ɗin ƙungiyar Ahmad Musa da Leon Balogun da Samuel Chukwueze da Emmanuel Dennis suka fice daga wasan sakamakon raunin da suka samu. Duk a cikin labaran na wasanni kuma za ku ji cewa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona ta tabbatar da cewa za a yi wa ɗan wasan bayanta ɗan ƙasar Uruguay Ronald Araujo tiyata sakamakon raunin da ya samu a cinyarsa a lokacin da yake bugawa ƙasar ta Uruguay wasa. Sai dai ƙungiyar ta Barcelona ba ta bayyana tsawon lokacin da zai yi yana yin jinyar ba, amma rahotanni sun nuna cewa zai kwashe kimanin watanni 2 zuwa 3. Araujo ba zai samu gurbin shiga cikin tawagar Uruguay a gasar cin kofin duniya da za a yi a Qatar ba a watan Nuwamba. Duk da haka, Xavi yana da waɗanda zai iya amfani da su a madadin Araujo, kuma a yanzu dole ne ya sake tunanin waɗanda zai sa saboda shi ma ɗan wasa Jules yana jinya a halin yanzu. To masu kallon mu, ƙarshen labaran wasannin kenan na wannan rana daga nan gidan talabijin na Standard Voice. Tare da ni Yusuf Muhammad Dosara ke cewa mu huta lafiya.
To madalla, a gaida Malam Yusuf Muhammad. Duka-duka a nan muka kawo ƙarshen labaran na gidan talabijin na Standard Voice, amma kafin na yi sallama da ku ga bitar kanin labaran. Shugaban ƙasa Muhammadu Buhari ya dawo Abuja bayan halartar babban taron Majalisar Ɗinkin Duniya. Hukumar kula da jami'o'i ta ƙasa ta janye umarnin da ta baiwa mataimakan shugabannin jami'o'in gwamnatin tarayya na buɗe makarantu. Ƙungiyar ƙwadago ta ƙasa ta yi barazanar saka ma'aikatan gwamnatin jihar Zamfara yajin aiki. A labaran kasuwanci, wutar lantarki ta lalace a manyan biranen Najeriya. A labaran ƙasashen ƙetare, wasu mutane biyar sun mutu sanadiyyar rugujewar gini a garin Nairobi, babban birnin ƙasar Kenya. A labaran wasanni, ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Super Eagles ta ce a shirye take da ta doki takwararta ta ƙasar Algeria. To za ku iya samun labaran namu a shafinmu na intanet da ke kan wayanku na salula. A madadin kowa da kowa, musamman waɗanda suka taya ni kawo muku labaran, ni Rafiya Ibrahim nake cewa mu kwana lafiya.